A watan Mars, cikin opération na tsaron ƙasa, watan Mars 2026, jami'an tsaro na douane da duk wasu collaborateur na abokan aiki na sojawa, aikin da mun kai shine akwai motoci na ruwa-ruwa guda 22. Kanin motoci na ruwa-ruwa su ne wanda ake sa kayan fraud ana zuwa da su, don ils sont communément appelés ruwa-ruwa. Akwai mota Land Cruiser wanda aka kama da dynamite. Akwai bidon essence 2,565 na litre 20-20. Akwai dynamite 21,856. Akwai waya wadda ake laƙawa ga irin detonator wannan, ita kuma 8,946. Akwai rouleau, waya doguwa wannan wadda ake ɗarma ga dynamite, su kuma rouleau 111. Sannan akwai bidon mai, mai wanga dai wanda ake dahuwa da shi, wanda ake ce ma huile végétale, akwai bidon 212. Sannan akwai tissu imprimé, cewa da atamfa, ita kuma an samu pièces 1,666. Akwai batir, baturori wanda duk ake shigowa da su bisa hanyar smuggle, cewa da pile électrique douzaine 11,000. Akwai moto guda 22. Akwai pâtes alimentaires, cewa maka, couscous, spaghetti da sauransu, 500,355. Akwai shanu su ma kai 13. Don ka a taƙaice su dai ne wannan wanda opération tsaron ƙasa Mars 2026 ta ba da. To ba a cewa an samu an ciwo kanshi a cikin wannan wata na Mars, tunda a cikin wata wanda ya shuɗe kamar Mars, lalle an kama ƙwayoyi da yawa, su irin su pregabalin da ƙwaya waccan wadda ake ce ma communément wiwi. Wannan duka an kama su, mai cikin wanga watan da Allah bai sa muka dace da su ba. Oh, insha Allah.
Godiya muke.
Okay.
Kamar yadda kuke gani, ga mun dai mun zo bureau na douane yau, an zo a gwada muna abin da ma'aikanta suka yi a cikin wannan wata na uku na shekara ta 226, 2026 shine ake ce ma wata na Mars da Turanci. Kenan wannan duka abin da suka yi cikin wannan wata ne na Mars, kuma muna dai gani babu abin da babu nan wurin. Akwai essence, akwai motoci, akwai abinci, akwai atanhwa, akwai menene, akwai komi da komi. Hada ma dai kaya ga sunan na tsarin courant wanda ake sawa suna, sai in ce suna kashin dutse da wani abu sauransu. Maganan dai wanda za mu yi na farin shine lalle su sojawa duka wanda suka yi wannan aiki muna ba su gaisuwa, kuma mun ƙara ba su kuzari saboda ƙoƙari da suke nan suna yi. Magana ta biyu shine muna kira wurin 'yan kasuwa su riƙa zowa su bi hanya ta douane suna auna kayansu, saboda wannan asara ce wurinsu. In mutum ya ki aunawa aka kama kayan ne duka za a amshi, kenan shi yayi asara. Kenan mutum ko yana neman arziki da gaugawa ya kamata ya riƙa bi ta hanya ta gaskiya saboda ya sa gwamnati a cikin hakkin shi. Shi dai ne kira wanda za mu ma mutane. Kenan muka ce muna so a cikin watanni wanda za su zo a gaba ya kasance mun gani a cikin wanga tsari na tsaron ƙasa, abin da ake amsa, abin da douane take amsa ya rage wurin mutane, saboda kenan muna nuhi mutane sun gane ya kamata su riƙa bi ta hanyar douane su auna kayansu.